Zage ki? Ɗan gidan uban waye shi? Ya buga miki mota kuma ya zage ki? To ɗan gidan uban waye shi? Kwanta da hankali. Jira a gurin. Ina nan ina zuwa. Hello, Commissioner. Ba komai wallahi, amma kuma ina yarinyar nan Zina da zan aura. Wallahi wani ɗan toji ne ba akan Ahmadu Bello ya buge mata mota. Kuma yanzu ta yi magana cewa yana dukan. Yauwa, na gode. Mu haɗa gurin ko? Za ka je din? To shi kenan. To shi kenan. Yauwa. Na gode. Yauwa.
A lura da duniya, me wallahi a lura da duniya. Waye ba ce wato din? Ai na
Kuma sa yarinyar su ji suna samari da masu ruwa, masu shadda ruwa, masu tallan doya ba, kin gane? Idan za ka bi na gari, ka bi na gari, ka koma
A'a, ba suna ki kan ba ka kira wani
Kada ka Tanko wani mata biyu da suke gidanka. Ina son ka kore su daga gidanka. Gobe da sassafe ba na son ƙara ganin sa a unguwar nan.
Kina fama da
Ba wani isasshen lafiya ba ne da su ba, neman hanya ne, ai ku ƙarfin mai faɗa da ku. Ina karan nan kan ne.
A ba kare.
An zo neman nan koko.
Za ka ɗauka mun gwani na cikin ɗaki da abun wuya da abun hannu da ɗan kunne. Wannan kuma da irin sata ne. An ce ku gaya mun cewa za ku yi amfani da shi ɗaukan ba sata za ku mun ba ko? Sati da kira magana ya ishe ki haka. Ya ishe ki. Ya sa kin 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 wani tsako wani shafan gwaji da wani tsohon ya kwance sa'an mahaifinki ya ba ki za ki zo kina mun kyau kina ka kina an tashi saboda ki san arziki ba.
Bari ki ji da kyau. Na gode tun da dai ina da wanda zai ban. Sai ki nuna min me ki taɓa tsinanawa, wa ya taɓa ba ki? Sai dai idan na gaji da ce miki kyauta. Ai dole ki ci haka. Ba kin ɗauko ba, dole ki ci haka. Kuma sai ki fito da shi duk inda kika kai.
Idan na miki abin da ya fi wannan ba, kina da abin da za ki iya yi?
Salamu alaikum, me ke faruwa ne wai? Rashi, tashi, me ke faruwa? Rashi, me ke faruwa? Ba, me ke faruwa ne? Da ka daga ka. A cikin cikin ɓarauniyar da suka sata mun gwal. Ɓarauniya kuma, ɓarauniya. A ba ba aro da ɗauka. Sannan za ki ɗauka gaskiya a kuma wannan sata ne.
Wani kayan rana. Wannan shi ne abin da ya sa nake harka da manya. Ba na harka da ƙanana. Daloli ake bani.
Yanzu ba a ma yayin
Da daloli. Ko gwalagwalan in saka. Don kuwa bisa a daina bin ƙananan samarin da ake zuwa da kai da.
To,
Yanzu babu ƙari. Na ga ni ko ki ƙara ganin abu na ki tambaye ni.
Kamar ki ji mu gida ne kin sato ta da sun
Ta ba ku ƙari.
Allah ya yi kina dawowa aka tsaya. Ba daɗi kina samu. Ba ki ku canza
Ba ka sa ta ne.
Haka abin yake.
Yanzu ba sai Sa'id, gaskiya na gaji. Gaskiya su yanzu.
Yake nake ya san gobe. Yake so ko da kuɗin yake. Allah Allah cikin gaskiya. Kar ki manta fa idan na zo ɗin nan ba wai samun ki nake ba. Kuma na zo a cikin je can, na zo a cikin je nan. Akan me yasa aka ne?
Me kake yi? Wanda ina gida, cewa ne yaushe za ka dawo.
Duk ya kar ki taɓa. Ba wai ni kar ki manta ni mijin da zan aure ki ba wai wanda za mu yi rayuwa ba. Kin gane?
Me yake yi bambanci? Kullum magana aure, magana aure, na gaji. Na ce ka ban time, time yake ka ban thinking important. Amma ba ka ji, kullum rayuwanka gaggawa. Haba, ba haka. A hankali nake abu. Ban zan aure ka ba, zan aure ka.
Ba wannan nake son ba. Abin da nake son shi, yaushe zan turo iyayena zai sami iyayen ki ai maganar aure a tsara na.
Kwanan nan. Ba shi kenan ba. Kwanan nan.
Ya lalace in tambaye ki. Tsakanina da ki akwai maganar aure ko babu?
Maganar aure akwai. Za mu yi aure dole ne, kuma ka sani ina son za mu yi aure. Amma ka bi a hankali. Ka kammala waɗansu abubuwa tukuna za mu yi aure.
Alhaji, ba zai siya ba kai ba. Wani Alhaji, akwai wata matsala tsakanina da kai, ko kuma akwai wata damuwa da nake maka, ko kuma girki na ne ba ka jin daɗin ta, ko kuma da dalili ba ka da lokacin zama da ni a gida, ni magana mai daɗi da za ka ɗauke min kewa, ko da yaushe kana bincike a hanya. Abin da yasa nake gaya maka haka, kada ka zata ko duk ban san wasu abubuwa da kake ciki ba.
Waɗansu abubuwa ne kamar
Ko kuma kana nufin akwai wani abu kai da za ka ɓoye min? Babu. Na san duk abin da kake.
Me kika sani?
Na san abin da baka sani ba. Ba za ka iya zuwa ka kwantar da hankalinka ka tsaya a iya iyalinka ba. Kuma ni ina tunanin babu wani abu da iya matar gida da take kyautata, take ririta mijinta, take shagwaɓa mijinta ta sangarta shi, illa ma abin da ban maka.
Wani irin uwar haƙuri ne da ban iya ke ba?
Kamar yaya?
Kamar wata ne, menene kike nema a gidan nan wanda yake ba ba? Ne wani abu ne wanda yake ɗan zai ba wa matarsa da ba ba?
Akwai kula ce baka bani ba ta haƙƙin da Allah ya ɗora maka tsakanina da kai a matsayin ka na mijina. Shi ne ya gagara.
Hajiya Kubura, an ba ki sani ba. Wai dan Allah bai yi haƙuri da ke ba? To da an ba ki sani ba. Ko da da jirgin ni in ka zo, kin gani?
Kamar yaya? Ban gane ba.
Hajiya Kubura, an ba ki tsaya. Kin ba ni ɗa. Ba ina ne.
Gidan nan kin ba ni ɗa?
Ni nake ba da haihuwa, Allah ne yake ba da haihuwa. Shi za ka yi wa gori ko kuma ni?
Wannan kuma sai ki tambayi kanki.
Alhaji, Ni za ka yi wa gorin haihuwa?
Na fita.
Ni za ka yi wa gorin haihuwa?
Yau an kai kullum mita kan auki yau a ƙarshen. Fito a fitowar ta ce ranar ƙarshe, ita ce ranar ƙasar a gidan nan. Haba, wannan ba tana da layan gaba. Ai, ka san in ba haka ba mu kashe ƙofar mu shiga.
Daga kan sai ta fito.
Nan, madalla. Da ne ke ganan ba wannan? To bismillah. Haka fa, sai ce yar iska ta biyu? Nan ba yi daidai. Au, sai ce ta uku? Ana ba ne. To kalli boliyo, sai ce ta huɗu. Bismillah. Ga kuma manyan ɗan boko an faso. Eh, ga babban ɗan boko an faso ma yau babban manyan ƙwaruwar. To za ku ci gidanku. Eh, babban ma ya ci gidansu. Sarkin rubutu. Wai, gane bari mu tambaya.
Wa'annan tsofaffin me suke zuwa yi a cikin gidanmu in ban da gulma da sirri su shigo gidanmu su gaya miki ba?
Uwa ki muke yi a gidan nan da munafunci da muke yi kunun kanwa ne uwa ce ta fara dama.
Lallai wannan tsohuwar ta ɗauke min dan a mun miki taron dangi saurara.
Wa za ki taron dangi? Ni wallahi tallahi na fi ƙarfin
ban ijiyar ki da ni.
Rai. Ban ku gane ke
Ni fa kawai mutanen da yau a nuna musu iyakar kawai a dinga jibgar su. Talakawa ne, idan ma muka je su muke zai ka cewa wajen mai police. Kai, duk wani mulki a garin nan mu ne. Sai ki bi da mu a sannu za ki haye, in ki bi da mu a tsiya sai dai mu yi waya kan mu sa a zuwa na ɗauki da ke da gidan da ke.
Allah ƙarya ko mu kira police
ko mu kira kai mai gadi ma fa kawai sosai muke yi da ba su dama su shigo gidan mu. Wai ku tsaya. Ku san ne? Kun san abu da ke fata.
Wanda muke tunani ba za mu aiwatar musu ba. Mu gwada musu cewa wuce mu ya riga kwari.
Abin da yake nasu
Mu ba su dama mu ba su kuka ku. Ga tsoro, ga tsanada. Wai yau da wasu kuke ji da Allah ya so da hawa masa wannan gobe. Ya ku ya ku ya wannan ya ku ya ku ba idan ba.
Ina darling.
Kaga inda mutumin nan ya dinga roƙona yana cewa don Allah da Annabi ka biya ki ya haƙuri. Ban san cewa ke ce ba a police station.
Ina darling, you know, kin sani. There is nothing, ba wani abin da za ki tambaya a ba. Iya ƙarfi na, ina da rai, ban iya miki ba. Nothing. Babu.
Shi yasa nake son ka. Kama kama.
Kin san dalilin da yasa nake son ki. Zan mutu saboda ke.
Za ka mutu ba, Allah zai bani ka. To Alhaji, ka san me problem ɗina yanzu? Matsala ta kawai shine yanzu yanda zan samu gyara wannan motar ɗan iska ne lalata.
Oh, Ina, is that a problem?
Yeah.
Haba, haba, what class do you know what class I am? Do you know? Haba, Nina, I told you there's nothing on this earth, a duniyan Ubangiji da ba zan iya miki ba. Name it, wace irin mota kike so? I will give you a brand new one. Zan so miki. Second.
Da phone ne.
You got it. Kin samu. Shi kenan.
Kuke Alhaji.
Sai dai there is only one thing. A batun maganar auren mu. Ah, come on.
Alhaji, na ji daɗi, amma batun yin waɗanda kai ma alƙawari za ka zama account ɗina.
Okay. Na kuma early thing in the morning tomorrow, gobe da sassafe zan sa a zuba miki a cikin account.
Really?
Mu je kuran nuna miki.
Ina so ki gaya min abin da kike yi da dattijon nan a
Stop that, Ahmad. Don't ever call that man dattijo. Ka kira shi dattijo. Uncle ɗina ne, Abuja ya zo. Daga Turai yake, jiya ya sauka, ya kira ni ya ce min zo ga inda ya sauka, zai bani sako zuwa gida. That's all, nothing more.
Inda nake ke ba taɓa nuna min wani irin wannan abu.
Oh.
Ina. Me yasa kuka daɗe haka? Waye wannan?
Alhaji, meet my brother Ahmad.
Na ji daɗin haɗuwar nan. Domin ko ni da Tina za mu yi aure kwanan nan. Da gaske za ki aure shi?
Fati, Fati, kina ina ne? A'a. Ba kuɗi shi kina yin wani abubuwan. Do I have to spend almost an hour ina buga miki ƙofa kafin ki fito? Ya gani a?
Kai, kai, ya ishe ni abin da kake min, ya ishe ni, ya ishe ni, ya ishe ni. Kowace budurwa tana samun saurayi ta yi mata abin da yake so. Sai ni garin na yi bana yi na ya yi ko talaka. Amma da damuna da kake da surutu babu abin da ba zai ƙara min bana.
No, it's okay, it's okay. Bai kamata a ce kullum da ni ke ki faɗa ki faɗa ba. Yanzu ba abin da ya faru, na je na ɗan siyo miki ɗan shopping ne haka. Kin san na saba in dai suna ne da ɗan sauran abubuwa ga ko.
An gaya maka na wani, an gaya maka ban san. Ka dube ni mana, ka dubi gidan da nake, za ka dinga samun.
Yanzu, in ban ta fage, rena wayo, sannan da kuɗi na je na siyo miki wannan abubuwan. Ni na wani kace na tattara ne miki wannan abubuwan sannan za ki watsar ko? So look, oh my God. Bari ya fito now. Very soon, very very soon. Ina da ina haɗa wani jirgi na kuɗi za su shigo. Yayin da kuɗi suka clicking ko lokacin da I will be swimming in money. Lokacin da na fara swimming a money, bari ga miki lokacin sati na girme na fi ƙarfin ki a wannan sati.
Haka ne. Haka nake so. Sai ka bari idan ka je kai kuɗin ka girme ni, sai ka zo. Ni kuma sai in daure in bi ka a duk abin da kake so tun da kana da kuɗin. Amma wanda harkar talauci ka je ka ga 2000 ɗinka za ka zo kana shauƙin da an kai.
Kai sabi, what the hell is wrong with you? Ne ki da miki ne, an ga kin kawo wasa ki wata ba ko ma da kike. Ina ga miki ko.
Wallahi ka kiyaye ran da kana fatan za ka daga hannu za ka dake ni. Ka kiyaye ran da za ka gaya min baƙan magana, wallahi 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 zaman duniya sai ma daɗi.
Na tausaya yarinya. By the time na fara swimming a cikin kuɗi, oh, kin dace da rayuwa. Na ke jin ki lokaci. Da mu come da za ki invest na abubuwan da ke. Stop it. Very soon I will be getting back.
Kin gane ko? Kana tsoron
Yeah.
Ya tsoron.
No problem. Okay.
Okay. See that?
So, yes, and then
See that?
Ake
Ya ta yi ba ni sati. Eh, to gaske da ni wallahi.
Ka gane jin ɗin da na fita
Mm.
nake iske
Of course.
Matsalar ka zan tare maka.
To amma ki da ki gane ko 30,000 ne na yi mana yanki ne ba ki gane. Ki gane to sauran ko kuma yanzu ya za a To.
Take it easy. Ka ci ƙwalli ba. Rafi, my baby, baby boy, baby boy.
Yeah. Okay, baby boy. Yeah. Yeah. Okay. Shi da yanzu kuma 800,000 ne yanzu kuma
Gwaggon ka ne ke
a ko.
Kuje ka ji da hankali.
To.
2 days ka san akwai ɗan wani fim ɗin da na shirya.
Okay.
So,
Da no ki san da na
oh, cool, Anthony. Cool down, Anthony.
Yanzu abu ne kike ganin zan dawo.
What? Oh, call you.
Okay.
Baby boy, ana so ka daina yawo. Ka san mata ne suna son kuɗi.
Allah to be care.
Wallahi. My baby boy.
Yes, hello, to be care.
Okay. Take care. Cool, cool.
Ta ce kawai ta ɗauko ta bani.
Ta ce to wallahi ƙarya take yi. Wannan alhajin nata da na gaya maka tsohon nan mai warin baki. Cek na 200,000 ya rubuta ta faɗa mana duk haka ƙarya ne.
Tare ta kawai suke kin ga mun samu wannan tafi ɗin ya kamata mu je mu bishasha mu ji daɗin rayuwar mu, kin gane ko ba ki ne mu bishashan ba ne.
Ba ai dole ne kai ma ka san akwai
Go, za su kin gidan suna nan.
Ke, ina kika je ne kwana biyu? Kuma sannan sai tafiya ba ta gaya mana komai ba, ina kika je?
Ban ji da na yi da ita an yi. Da aka hausa. Zauna ki gaya min inda kike kwana biyu.
Annabi ne muka haɗu da ni. Shi kuma wani ya ce musu na ji Abuja yana da mita Abuja kwana biyu da ni a sun sanar da kuma kin san all of that ne. Zai ya ce ta Abuja.
Ya ce to. Ya aka ƙare.
Albishirin to ina da labarin gidan masu zafin gaske. Akwai mai ɗaci, akwai mai zaƙi kuma. Wani daga ciki zan fara baku?
Ba mu mai ɗaki.
Na je Alhaji Abuja. Sun sauka wani hotel ɗin nan yau. Da Allah ku tambaye ni wa na gani. Wa kika gani? Ahmad. Ahmadu da kuka sani Ya kama ni hand to hand ni da Adamawa.
A Abuja? Allah sarki. Sai bayan kuma duk suna cikin
To shi ne ke damuwa akan me zaki damu kai? Bayan karatun Ahmad ɗin a tafi hannun ki yake. Da kuɗin Alaji kike sponsor ɗinsa a makaranta. Wallahi wallahi dole Ahmad ya bi ki ya ladabi saboda in ba haka ba karatun ki zero, dole ne ba da haɗin kai.
To, sai kuma ki ba mu mai zaƙin.
Raba. Wanda ke hararar sun sake mu da ku. Ko ka fahimci abin da na kawo muku? Mun tafi rafin ku da
Wanda kika
Na San ku sosai ku da kai ke Wannan ta fita ba
Wallahi.
Dan Allah daga yanzu za ku iya kira na miliyoniya.
Me yasa? Miliyan 1 gare ki ne a kan da zan sai miki miliyoniya?
Gobe kuma ina son ku shirya. Gobe zan kai ku boutique. Each one of you ku zaɓa abin da kuke so a boutique ɗin nan. I'm ready to pay.
Kawai? Ni hakan da nake so.
Alhaji ya zuba min miliyan 2 a account.
Miliyan 2?
Miliyan 2. Miliyan 2.
Za mu tara.
And ina son ku gayyato min samarin ku. Ke ba za ki biyan biyu mata, mata in jawo wajen. Ina son gaba ki ɗaya ku gayyato min samarin ku. Eh, gobe. Mu haɗu a bakin ruwa. Zan haɗa muku shegin.
A da za mu koma.
Ki ce ni na bayan haka dama na gaya muku time is money. To wannan lokacin lokacin kuɗi ne. Mu dandali arziki, mu dandali daɗi, mu kan ya ci kawai a kan duniya da su
Canza kaya
kawai, a canza kaya, ku yi kwalliya, ku yi kuma su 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 su
Ba kwalliya ba.
Na wasu sha ba da Allah mu shiga cikin wannan.
Hajiya ne.
Zubar gado, zubar gari, zubar gadon gari mai ɗan mata. Na ga mata a dangare, na shigo gari mai ɗan mata. Na yi duba ƙarshen idona, ɗan matan Kano sun zarta kallona. Wata na ganta fara cikin idona, wata na ganta baka tara tarina, wata ko ɗan lukuta ya zan yi nuna, wata ko ɗan fuska kan sarki na. Ɗan matan Kano gagar gasa, ko garin Kano mai ɗan mata.
Zubar gado, zubar gari, zubar gadon gari mai ɗan mata. Kallo da mata a dangare, taho ka zo gari mai ɗan mata. Miki dama dama kai dubawa, ni sha ado ake nunawa, ni ko rangwaɗa nake nunawa, mai tafin da ba a kushewa, ni ko jin hatsi nake nunawa.
Ɗan mata haƙuri ki komawa.
Ɗan mata ɗan Kano gagar
Gani mai 'yan mata.
Zubar gado, zubar gado, zubar gadon gari mai 'yan mata. Kano da mata a dangare, taho ka zo gari mai 'yan mata. Zubar gado, zubar gado, zubar gadon gari mai 'yan mata. 'Yan mata 'yan Kano gagara gasa, samun suna sautin 'yan mata.
People are highly welcome to my cocktail party. Duk da cewa jiya mun je picnic, mun je ina ne, mun ji daɗin rayuwarmu. To na haɗa ku a nan ne mu ƙara muku godiya bisa haɗin kai da kuka bani jiya a wajen picnic ɗin da muka je. Amma ba zan iya, I don't have anything to say so much. Zan bar boy ya ci gaba da bayan ci gaba.
Yeah, so you are all welcome, guys. Kowa ya san abin da ya ɗamu ji wannan speaker da nake tsammani. Kowa dama ya san muna kiran da suna smooth operator. It's good kuma ta iya making jokes ɗinta. Right now Allah ne sun yi abin da ta ɓoye a ba. Even though za su ta dan gaya mana abin da ta samu, amma a ba an ce abin sirri ne ko ba gaba ne. Well, we happy for you. Gaskiya mun yi miki murna. That's nice. Muna fatan kuma za a ci gaba da cika account ɗin nan. Okay, so yanzu ne it looks like kowa dai ma ya san duk mun san junan mu yana. Wannan dai shine tunda shi ne ke a Ahmad ya kowa ya san shi ne na hannun damar ita kanta Friendship ne. So kun ga abin ya zo a daidai kenan. Yau ya Ahmad da kuma ita kanta kullum wanda you don't need any introduction. Kamar Majo. Wa mutane Mazo Mazo lokacin ya ce ya zo daga idan ko ga girlfriend ɗinsa Hajiya Latifa. Latifa, ya welcome. That's good. A sannan daga nan sai ina so in gabatar da the prince in the house by who just came back from US of A. By the day for overseas. But you are welcome. Abbas, you are welcome. And we will go. All right, so right and about the teacher. Then that will be you. That's cool. The matter when I call her my peace, my life, everything. Muna kiranta da Sophie. Sophie is my girl. Da Allah dan taya kan ba ta hadisi. That's good. And over here we have a beautiful girl here. That is Debbie da kuma Sadiq, a handsome son. So you're all welcome. Said, you're welcome. That's good. Kuma akwai wata yarinyar gidan da ita ce ta ɗan shigo mana da ana kiranta da suna Maude. Maude.
Emotion in part 1, confusion in part 2, and part 3 comes with a load of hype. After Guda 1 and 2, IUI Electronics is back with Guda 3, climax of the story. As Mama gets her daughter's marriage offer day, there is peace.
Hankalina ya tashi. Yi haƙuri. Ina san da Alhaji ya lalace haka ba. Ni kuma da ina tunani. Kin san halin ɗan adam. Ko dan ganin da Alhaji tsawon shekaru Allah bai taɓa bana haihuwa ba. Shi yasa yake min haka. Ko kuma akwai wani abu da yake nufi ko kuma wata niyya da ya sa a gabansa? Ni dai ban san yadda aka yi Alhaji ya zama haka ba. Amma ba wani abu ba ne. Kin ga yaran nan? Shi ne kawai suka ɗauke mishi hankali, ba kowa ba ne ɗauke mishi hankali. A'a, ƙawata. Ko Alhaji zai bi mata. Ai in za ka ci kwaɗo ka ci mai ciki. Ko kuma in za ka sha giya ka sha ta rufi. Ko da Alhaji zai yi yawo da mata, ai ba zai bi ƙananan yara ba. Wanda ya ɗauki macuwar manyan mata ko? Amma me zai yi inda Allah ya ba mu haihuwa, ga su na ainihin aje irin su da yawa a cikin gidan nan. Kuma ni kaina in ta san raina ne bai da ake gidan nan ya cika kowane ɗaki ɗaki ina jin hayaniyar yara ba. Kina baki, kina rufe ido, kuma ban san kike so wai an kamar goro iyali. Na gaya miki wannan abun, waɗannan ƙananan yaran da yake gani sun fi manyan nan ba. Sista da jikina, sai za ki iya yanzu wannan kwalliyar da suke yi? Ba ki isa ba. Amma kin san daidai gwargwado ƙawata ina kamanta. A sai dai ki manta, tunda na gaya miki kawai ki ni na gaya miki, amma akwai wata mafita ta kamar guda ɗaya zan gaya miki. Kafin Da gaske? Da gaske. To shi kenan. Haka za a yi ƙawata, kuma ni na amince. Shi kenan. Ai ba wani ba wani.
Don't move. Oh, oh, okay. Don't move. Oh, oh, okay. Oh, oh.
Sati guda ne ki. Shiga kin zauna kin tagumi kin jugun. Me matsalar ki?
In gaya miki, ba kuɗi. Ban da kuɗi. Na rasa ina zan bi in samu kuɗi. Ga ƙanina, kuɗin makaranta ban san ya zan yi in samu in aika masa.
Safi kenan. Wai yanzu ke abin da kike nufi, big girl kamar ki za ki nuna cewa ba ki da kuɗi. Amma kin ban kunya. To bari ban tambaye ki tukunna. In ki wa ba ki kuɗi ne?
Kin ga wannan yaron? Tun fara na wajen su ne inda muka yi faɗa da shi akan kuɗi.
Irin abin da nake gaya muku kenan. Ku daina bin ƙananan ƙwari, ƙananan matasa. Wa'anda sai ku ce da zuwa su gaisu su ce da zuwa. Ku bi manyan mutane wanda suka san darajar da mutuncin mutane, wanda za su riƙe ki, su lallaɓa ki, su goya ki, ke sa miki abinci a bakin su suka san darajar irin mu. Ba wa'annan ba wa'annan kuci da kuke bi ba. Ina sha gaya muku, sun yi bakwai. Yanzu for example ki kalle ni da kaina. Ni ina kalle ni. Ki gaya me mace take burin samu a rayuwa daban da shi.
Mota ake magana gida kuɗi da ke cikin account na ma kawai ya ishe ni duk wani butsala ko wani bishashin da nake sani. Hajiya, ki zo da muke kira magana kina iya ka ba ki wasu ba su da kuɗi. Ki farke tunani.
Ina yanzu, kin san me nake so? Ni ki taimaka min da rancen kuɗi. Ba yawa, ko 20,000 ne sai isa.
Kira, ni Allah sauke. Nake Allah sauke. Ni ba ki ba ki. A da shi nake ne? Ki bari in gaya miki, ni ba zan iya baki da mana ba da rancen kuɗi. Amma in kina so, ko ma na kike kai ki zo ki bi babban hanya, babban harka, alhazawa wanda suka san mutuncin irin mu, zan haɗa ki da su. Ki samu layi masu yawa. Amma za ki je ki ji ki za ki daɗe a haka. Ki ba za ki sai an jima sai na gane zan kawo ki. Sai da sai ga fata mai na fita sai gobe.
Wai kai, wai kai, dan Allah dan Annabi, wai yau suna ka dinga ɗan da dogayen kaya ne ne. In ba muna irin wannan camouflage din ba, ba za mu samu mu dinga bugar da mutanen garin nan ko yaushe a wannan shigar duk big money din da muke samu. Haba da Allah.
Kuma fa ka kai shawara biyu.
To haka ne mana.
Wannan ba tashi ne?
Kai. La ilaha illallah. Da wannan natija. Kaga tira. Zai ba su lafiya. Wanda zai ba.
Kai sauri a rayuwa. Ko ni biya ka sakan kwanan gida ne. Da sassafe da sai ka akara a wajen.
Ya riƙe wakina hannu.
Kai da gidanmu da sassafe haka?
Where are you from? I mean, daga ina kike?
Na je tare da ni.
You cut that cut, young lady. Ina ƙoƙarin ki ma banza ki ma wani. Ki Hausa muna zaune da ni da gari ina kawai ta ga nake sai na gani mutum da ina. Kawai kun shigo kina tare da wani boy kawo. You know how old that man is? You know?
What are you talking?
To upon all the wahala da nake yi, nake samo kuɗi na banza, nake polishing ɗinki, yanzu kowa ya kalle ki, da take look at yourself, ki duba ki ga jikin ki saboda kuɗin da nake samowa nake baki. Ki ne za ki gaya mu wannan magana banza saboda na ganki da dattijo ba ni da rai da magana. Kuma ke tare da tare mamaki.
Kai ka isa ka zo har inda nake ka da ke ni? Kai ka kake takama da shi. Ya kai ka ne yake damun ka ne a kanka. Ka ga abin da kake kace mu ga in biya ka.
Amma ni kan ina baki abinka idan za a yi wannan tsohon old cargo din da na ku tare, idan za a yi masa farashi abin da nake baki zai iya siyan sa ko I'm warning you for the last time. Ki tsara ya mu wani magana idan ba wani tara. Mai ki wannan ƙauyen naku, mai ki wajen wannan tsohon masu gora a baki kafin da kayan jini ki waye. Take your time, lady. Take your time. At all.
Suka ce kina son, aha, suka ce kina son 800,000.
Da shi ko? To shi ne.
Shi ke nan, yi haƙuri, ai ba wani abu ba ne. Mene ne 500,000?
Ka bar shi. Ai na san a matsayin ka ko 100,000 nake so a lokaci ɗaya, kuma ka sani kashe a lokaci ɗaya ya kamata ka sa.
To ba damuwa.
Kuma ai 800,000 ɗin ma ba su ne zan yi. Hajiya nake son fito da ita waje, ka san matsalar ƙafanta. Namijin shi zan yi.
Yanzu na ba ki kamar miliyan 2.5 har yayi.
Ni da rai.
Domin sai ai ba wani abu, ai ba wani abu ba ne. Ai dai kina tare da ni. Daga nan zan yi mai da ke da sarauniya. Saboda haka ba damuwa. Yanzu ina ganin zan je mota zan saka ko? Saboda ina da abokanai da zan yi.
Kuma ni da gidan nan da wannan rai ta lafiya. Wa?
Wata kawai ta ce za a
Kai introducing dina mana na ganka mu gaisa.
Hankuli da bayan da ta da kai da ne.
Excuse me.
Eh?
Excuse me. Maza.
Dan Allah, ya annabi, muke yayin.
Tafiya. Allah ta fi
I love you. Trust me. Love you. I love you, huh? Trust me.
River, ka ban kunya. Ka ban kunya. Ba haka ya kamata a samu namiji. Big boy in class ba. Ka ban kunya a matsayinka na ɗan autan namijin da nake so. Na haɗu da shi. Ashe kai ba big boy ba ne.
No, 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 no.
Ashe kai baka cika namiji ba.
No, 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 no.
Sai kuma a matsayin da ke nake kawo kawa bai kamata ki haka ba. Wannan ba harkar mata ba ne, manyan mata masu class, senior boy. Ka ban kunya. Ni ne ba na maka? Ni ne ba na maka? Da zai sa ka rasa wacce za ka bi. Sai furen ina furen ɗin ma na kasa da ni.
Saurare ni, saurare ni, ki rantse da Allah ba ki da wani bayan ki. Ba ki san ina bin yara ba? Yau ga ranar yaro ya yi. Kada ki ce min tsofaffi masu warin baki na. No, na tsofaffi masu warin baki na ya na niki, ya na niki, a za ki magana duk yau. Tun da ko kai. Amma abin da nake so ka sani, wannan na riga na yi. Haka! Kina damar bai kamata a same ki da halin tsira ba. Kin sa tuwon gele-gele, aro kin sa tuwon saurayi, wannan kuma na uku ba zai faru ba. Kullum ka ji ki ga da ki ne ki hankali da ne. Ko ba ni na ku. Ba bayani ba da.
To ka samu kamar 3 days kana zuwa ƙofar gidansa. Probably kawai pretend to be innocent, ko mai yankan farce ko wani waye, ba sai na gaya ma ba, wannan filin ka ne. Ka samu kwana 3 ka gane ta ina yake fita, ta ina yake fita, yaushe yake zuwa, yaushe movement ne, saboda informant ɗina ya gaya mu very soon za a kai kuɗi gidan, shi bai san wace rana ba ce.
To maka kai in kana nan area, try and do that, na san za ka same A come on, haba.
Kuma masu yawa ne ba kuɗin.
Na san ba wasa. Insha Allah. Kuma ya gayu an fara shiga kwata.
Ai da ni da basan da biyu na san mun san aikin.
Hey, har. Ba kana motsawa za mu harbe kawai. Da mun daɗe muna da wani. Big boy. Ko ba ka ba ne?
Saurara mana yadda.
Ya ƙoƙi na zo in ce in everything domin kuwa tuni na sa an kai ki ina jin ma an kama ki. Ya haɗu.
Ban taɓa sanin kifin ɓarawo ne ba, wai ashe babban ɓarawo ne.
Ya an kuɗi yana tunawa da shi, kina tuna da maganarsa. Wannan ki damun ku ne. Wani da kuke tuna kuna faɗa a tsakanin ba ku da hankali ki damun ku. Da ta sai. Kalle ta. Wato daga sata kuma sai a ƙare kuma abin tsoro ko? Ai ta san wannan saurayi na ne, ni na ta bin shi, in je in har gidansa. Bari, bari ma, ni ƙarya take yi. Kin ce ne nake saka gwalagwalai daga aro kuma zai zama fitina, sannan kuma ni ba laifi na ba ne. Da ya gani, ya ga yana so, ya ga motar irin ta Najeriya, kalan baƙaƙen fata. Dai. Wallahi wallahi. Ha, ya. Wannan. In ba da kuɗi za ki yi ba. Ina da wani motar. Idan ma motar ta tafiya zai iya ɗaga ya wurga ya ɗauka ya saka hannu ɗaya. Ba sai ya tsaya na nishi wai lallai sai ya ƙoshi kafin ya ci abinci. Amma ke tabbas ya ci abinci ya ƙoshi.
Kin san mene ne?
In ta je ta gama kankar ɗinta ta samu kuɗi. Sai ta kai miki ta kai miki da ni ake fita cin kullum fa.
Tare da ake
Lallai ya isa. A'a, ki ga kin mun biyu a gidan shi. Kin ga kin mun biyu a gidan shi alama. Kar ki sake mun wallahi ki rama. Kin ba ma rama ba har ɗan ya ƙara. Amma wallahi da
Wallahi abin da ake gida. Ba ta da ƙarfi masifar lata neman maza ƙwarsuwa ba abin da bai haɗa ba.
Ya Allah ki in san ki haka nan ki da girman Allah ki gina wannan hali ban ki wani hali ai yaro nake ji kula kuke bin tsofaffi kuke bin tsofaffi da masu kokoyin baki.
A ni da yan kasuwa amma ai sun mana rana tsofaffin tunda ban a taɓa jin mun sata ko mun je mun yi sinati a saurayi. Wannan shirin rayuwa ne shi ne hali. Haba da shi ba kuma wani ne zo ni tana wani abu na wasu yago mutane.
Wani miyagun mutum mace da ki da an da ji kunya idan a gyaru a daina an a gyaru a gyaru ke ma ki kawo gidan naki.
Ke kin sata? Ita wata da ta so da ta yi ta ce sai kuma ta kuma ta ce mata saurayi.
Ki ji da ciwon ki ga shi ba da ina ba ta ce ba ne ana ga fankin ne da Allah ya haƙuri don girman Allah ku yi haƙuri.
An ce saurayi na su ɓarawo ne. Ku daina wannan wannan ba hali ba ne, ku canja shi. Mu ko mun yi muna yi mun iya takun mu.
Dole ki iya kawo
Taɓa fitowa kan ba ma kullum ta tana cikin tana
ga ita ma ɓarauniya ce budurwar ɓara.
Mun shirya.
Ahmad, wallahi yanzu da ɗan buga ma waya a cikin aiki, za ka ce mai aiki cikin salo. Ahmad, kana lafiya ba? Ahmad, ina tuna magana ba ka amsa min ba. Ahmad, ba za ka bar shi yau ba ka amsa min ba.
Ina. Wai shin kina so na kuwa?
Ahmad ke, sai san ina saboda ka san irin sirrin nake ba, sai haka ki nuna mana ba.
Ina.
Allah dan Annabi. Me yasa ba ta min abin da yake kwantar min da hankali? Ina so ki gaya min menene tsakanin ki da wannan mutumin mai nesa ke ba?
Haba Ahmad, me na kaiwa bakin ka zuwa wannan mutum wannan tsohon nan? Yaya ne fa? Dan kuma ya ka san ce ka gana cikin mata suka wa zuciya ta sai ciki na wani abu ne ko ba wani yana abu da shi.
Ina, kin saba yi min haka. Idan na ganki da mutum, sai ki ce min kawunki, sai ki ce min ɗan uwanki. Ina fa so ki san cewa idan ke player ce, ni ma zan iya playing ɗinki, amma saboda ƙaunar da nake da tattare da ke, ni ba zan iya miki wanki kuma ba zan iya miki ƙarya ba. Amma yau ki ce min he is my uncle, gobe ki ce min he is my brother, he is my cousin, he is my Baby, you have become to me.
Ahmad, in matsalar ku ta shige yanzu ko na abu, sai ka riƙe ta wannan kuɗin da na san ka, zan riƙe ta buƙata ta ita za ka zo ka ita min wannan cikin ga wannan. Ka riƙe.
Ina so ki san cewa na fi ƙarfin mutumin da za ki tunanin cewa za ki iya siyan soyayyarsa da kuɗi. Kuma ina son ki san cewa tun da nake son ki, tsakanina da Allah nake son ki ba don abin hannunki ba.
Ahmad, kai ma ka san fa na cikin kai ba na da wani ɗa namiji a duniya. Ka gani, rantsuwa ne ma ba na kuma kowa. Ba kai ma ka san zuwa ka zo gidan za ka tarar da ni a gidan nan. Domin na tsinuwa za su zo ka tafi faɗa na baka kuɗi kuma ka zubar da suna zo ka zan buƙatar kuɗin nan.
Ina lokaci ya yi ya kamata in fito in gaya miki gaskiya. Ni ba zan iya zama da mace da nake zargin ta ba. Ni ba zan iya kasancewa da ke a cikin irin wannan yanayin ba. Ina so ki san cewa kasancewa da ke zai iya cutar rayuwata, saboda haka kina daga yau sai yau kan ki ƙara tunanin cewa da akwai wani abu tsakanina da ke. In ba kin yi, you're wasting your time. Ina I'm sick and tired of this! I don't think I can take it anymore.
Ahmad!
Idan kika ƙara cewa kin san ni, ina kika je. Kuma daga yau, kar ki ƙara tunanin cewa da akwai wani abu tsakanina da ke. Kuma wallahi in dai ni ne ina. Lalle kuwa za
Ahmad, ni kuma ina son ka san wani abu. Na ciyar da kai, na sha da kai, na ma sutura, na biya ma kuɗin makaranta. Duk wani abu na wanki na duniya duk na ɗauko ma. Ba dan kuma don su da ƙaunar da nake ma. Oh, lokaci ya yi. Yanzu abin da za ka saka min da shi kenan.
Saboda kin yi min haka, sai in kwanta ki taka ni. Saboda kin yi min haka, sai in zauna da ke ina ji ina gani ina kallon ki kina cutar rayuwata. Bari in gaya miki, ko lokacin da kika taimaka min na amince da haka ba saboda wani dalili ba ne, saboda a zauna lafiya. Idan kuma kina tunanin wani abin da kika taimaka min da shi ne, zan je in nema a matsayin namiji in dawo miki da abin ki, sai kuma ki je ki ci gaba da tattala ɗin da kike yi ko za ki ga amfanin ki gaba.
Ahmad, zo ka.
Sick and tired of this.
Nina! Nina! Ina ta aikowa ina ta ganin saƙon a cikin waya. Ai mun riga mun san halin riga da ni. Wannan ɗakin da yana magana da shi zai zama cewa kila kan cewa ne da ke mun san halin riga ba ni ba. Me yasa kike yin haka?
Na san cewa na maka laifi a baya. Na maka kuskure, na maka abin da bai kamata ba. Ahmad, don Allah ka gafarta min abubuwan da na yi a baya. Na riga na yi ina so ne, amma ba zan kuma ba Allah ya yarda. Kuskure ne a baya, rashin sani ne ke gafarta da sanin jin daɗin rayuwa da wasu abubuwa. Yanzu na alƙawari ina so in zauna da kai har tsawon rayuwata. Na aminta zan aure ka, Ahmad, don Allah ka taimaka.
Kin gama? Ina son ɗakin nan ni ne shaida. A ranar da kika goranta min na cewa duk wani abin da na mallaka a duniya a yau ke kika bani. Ka sa ni a makaranta, ke kika gyara min rayuwa. Ina so ki san cewa mun riga mun san halin riga. Domin kuwa bayan na rabu da ke, na je na samu yarinya wacce ta fito daga gida na mutunci, kyakkyawa, natsatsa, mai hankali, mai addini, ita zan aura. Kuma ba zan iya komawa in je in gaya wa iyayen cewa na haƙura ba, saboda ba na so mutunci na ta zube. Ina a lokacin da na same nake ƙoƙarin ja miki kunne a kan dalilan da za su sa mu rabu, ke ba ki ji ba. Saboda haka yanzu ruwa ne ya ƙare mai 'ya'yan gada.
Ahmad, ka yi haƙuri. Duk abin da na yi ka yi kai Ahmad. Ka yi haƙuri, na nema da ina suke ciki rashin sani ne. Ni ma na san abin da bai kamata ba. Rashin sanin jin daɗin rayuwa ne da wasu abubuwa. Dan Allah ka gafarta min, Ahmad.
Maganin da nake a kan. Ina ganin shi ne kaɗai ne zai iya sa ni shiga tana da
Ina so ki san cewa ni ba ki mun komai ba. Ki nemi gafara a wurin Ubangiji. Domin kuwa ni, ai ba wani abu kika mun ba. Saboda duk abin da kike ci,
Ah, ‘yan matata! To, wani kuma ne ne. Ai, mun murmushi wa.
Murmushi ne za maka? Kai kana da buƙatar ganin murmushi a idona? Tsohon malalaci? Daga ina kake? Tambayar ka nake, daga ina kake?
Daga ina kake? Ba ki ma san inda na fito ko?
Daga ina ne? Daga wa aka ganka a boutique? Da Allah saurara. Saurara da Allah. Da wa aka ganka a boutique?
Tun da wa aka gani a wuce?
Ƙwarai kuwa.
Daga ni ban so in faɗa miki wannan labarin ta da ba. Amma ko kina son ki sani, yarinyar da aka gani da ita a gobe. To, matata, yarinyar ce da zan kawo wannan gida in aura, in kawo ta wannan gida.
Matarka. Wayyo Allah! A wani gida?
A wannan gidan.
Sai da ka gama tsotse ta, ka gama kwashe mata albarkatun jiki tsaf, sannan za ka ɗauko ta a matsayin matarka, ka tashi nan gidan. To ai ban ga wurin da za ka zauna ba. Wallahi, ban ga zaman gurinka a gidan nan ba.
Ba ki ga komai ba.
Ƙwarai kuwa.
To ko wallahi nan za ta zo. Nan zan auro ta, nan kuma za ta zauna. Kuma ta zauna tare da ke, kuma wallahi, wa billahi la ilaha illa huwa, idan kika kuskure kika ce ta ma yarinyar nan, to wallahi kashin ki ya ƙare.
A ina?
Ni a gidan.
Cewa jina kake.
Ba ki isa ba.
Wallahi, wallahi, cewa jina kake. Ƙarfi na ya kai, karana ya kai zai ku. Shekara ta nawa? Ai na riga na sai dai ka yi haƙuri.
Nace wallahi Kuma Na gaya miki kashin ki ya ƙare.
Dariya. Wallahi.
Na gaya miki wallahi tallahi ba ki isa ba.
Ka san cewa na riga na zama kai, kai ka zama ni. Sai dai mu taru mu yi wa juna haƙuri har mu tunkuyi ƙasa. Ka san da wannan?
Tare ma aka fi. An kawo kayan ko? Eh. All right. Okay. Dada, hold on, akwai wani a line. Yawwa. Okay. Wa alaikum salam. Yes. Okay.
Kina da nan? Yare? Na gaji. Ya. Me ke faruwa ne? Me ke faruwa? Ya na ganki haka? Idan kin sani fa duk wani abin da yake damun ni fa ba na so.
Aure nake son yi.
Aure? Shi ne za ki dami kanki. Ai ba kawai da ya zo daidai da zama. Kuma ni ai tun kama sai nake jira. Ina jira ne ki je ki gama komai. Yanzu yadda kika sakin ɗin dai. Shi ne haka kuka?
Alhaji, ba kai zan aura ba. Na zo ne sanar ma da cewa zan maida ma da motocinka da gidaje duk wani kuɗin da ka san ka bani. Zan maida maka su gabaki ɗaya aure da na samu namiji daidai ni mai hankali wanda ke da nutsuwa da tunani da sanin ya kamata. Inda kuma na tabbata zai iya riƙe ni tsakanin da Allah, kuma na tabbata ni ma ina son shi.
Tina, Tina, Tina. Ki to ai yanzu ba month of April ba ne, ba sai ki ce mu za ki mun April Fool. Ba, sai ki san irin soyayya da yake tsakanina da ke.
Alhaji, na gaya ma aure zan yi kuma ba kai zan aura ba.
Ki tsaya kuna da gaske ke?
Da gaske nake mana.
Ya yi kyau haba. Daman ke ce kika sace zuciyar mijina? Tabbatacciya, mara kunya, mai ha'inci. Ke ce daman kika sace zuciyar mijina? Kika yi guzurinsa? Kike kai shi ma'adanar da Allah ya haramta ko? To wallahi zan gaya miki. Ba irin mu ne mata da ake sace wa mazaje ba. Girma ya faɗi kuma kaya asara. Ke mai je mai da kai tsohon banza, a ce kamar wannan jika jikarka kake ɗaukar ta kaje ka tsotse mata jini. Kaya asara. Alhaji, kaya asara ba ta rai ba.
Wai sai ki haramun ne in aure ta?
Aure ne ya kawo ta nan? Aure ne ya kawo ta nan? Idan auren ta za ka yi a sunna da ka'idar addininmu da al'adar mu, ai gidansu za ka yi. Kuma bari in gaya miki, ina so in bar miki darasi kuma ya zama aya a kan da sauran 'yan mata na wannan lokaci. Kin gane ko?
Mun da ta.
Ki je ki gaya. Na ɗanɗana miki ɗaci a cikin zuciyarki wanda har abada ba za ki manta da ni ba.
Wani da kake mana zai faru ne? Ya? Ba hanya ta. Tsakanin ni da ke ba. Sai ya sai da ni wawa mana. Kina nufin ban san abin da kike ba ne? A ido na ina kallo har kina so ki masa ki. Kina ɗaukan biro kina ba shi numban wayar ki. An ga miki ban san abin da kike ba ne, ina ganin ku.
Sa'id, wallahi ba saurayina ba ne Sa'id. Na zo gidanku, na zo gidanku ba na samun ka. Kuɗin mota na ban da komai, komai ina ya ƙare. Shi ne ban lift. Allah ba saurayina ba ne, ya kake so in ka tausaya
You know the even same. Ba ta jin kunya abin da kike faɗa. Ba saurayin ki ba ne, duk ya baki. Look, duba, ba wawa ba ne. Kin gane ko? Tsakanina da ki aure ne ba zama na iskanci ba. Kin gane ko?
Sa'id, dole ne mu aure nan Sa'id.
Ni na ajiye ki as my fiancé. Na ajiye ki as my fiancé. Sai kuma kin je kin ɗauki sugar daddy.
Saboda ni ba zan iya miki abin da zai miki ba kenan ko?
Ya haƙuri, kai ne rayuwa ta sai in ka rabu da ni yanzu wa zan dafa? Kai ne farin wata na sai komai ina na dogara a kanka da Allah sai ka taimaka ma rayuwa na, kar ka ƙyale ni yanzu don Allah sai ka haƙuri.
Farin wata, tauraron zuciya, na daɗe ina jin wannan abu, kin gane? You can't fool me. Baki saba wallahi. Look, bari in gaya miki wani magana ta. Aikin gama ya riga ya gama tsakanina da ke ta ƙare. Already yanzu haka magana da nake miki, iyayena sun riga sun zaɓa min matar da zan aura. Yar mutunci wanda ta gaji mutunci ba irin ku ba.
Allah ya kai iyayen da sun mu da muke yanke ba mutu ba, Allah ya ba mu ikon cika da kalmar shahada. Allah ka yafe mana zunubanmu da kurakuranmu. Bismillah da fatiha. Yanzu fi sabilillah, ina ribar rayuwarku, ina ribar iskancin ku, ina ladan, ina gidajen da kuka tara, ina dukiyoyin da kuka tara, ina motocin da kuka tara, ina yake? Yan uwana, ku tuna da cewa ku musulmai kuma a cikin musulunci kuka fito. Kun ɗauki zunubi da tun ba ku nemi gafaran Ubangiji ya gafarta muku ba, in kuka mutu jahannama za ku koma. Bayan haka ina kiran ku da cewa ku je ku nemi Ubangiji gafara ya gafarta muku na farko. Na biyu, ku nemi iyayenku gafara su gafarta muku. Na uku, babban haƙƙin ku shine haƙƙin maƙwabtaka. Dan an ce ko ƙanshin miyar gidanka kar ya cutar da maƙwabcinka. In dai har ka san zaka iya cutar da kai da shi, to kar ka yi. In kun yi abin da ya fi ƙarfin ma ƙarfin miya, kiɗa kuke sakawa, su kuma suna musulmai, lokacin sallah ku hana su yin sallah. To fa hakkin su babban hakki ne akan ku ko da a lahira ba a duniya ba. In ba ku nemi Allah sun gafarta muku ba, Allah subhanahu wata'ala ba zai taɓa gafarta muku ba. Bayan haka ku tuna da cewa ku musulmai ne, sai kun je kun la'i ga baki ɗayan kafin Allah subhanahu wata'ala ya kun tsarkake jikin ku, shi ma ya tsarkake ku. Ba zai taɓa yafe muku ba sai kun nemi gafara shi. Ku je ku zauna ku nemi iyayen ku gafara. Idan kuka nemi gafara su yafe muku, to fa lallai su ma gafarta muku. Saboda Allah bai karɓi tuban kowane bawan shi. Kuma bayan haka, bayan kun nemi gafara su sun gafarta muku, Allah ma ya gafarta muku, sai ku koma gida ku je ku jira'i. Ku tsarkake kai saboda ku musulmai ne. Ku zauna ku nemi gafara a gun Ubangiji kafin Allah ya fita muku da mutum aure. In Allah ya ce ku kowa ma zai so ku a duniya, Allah ya ce ku ba ku ba rahamarsa ba gafararsa.
Mun yi kuskure, mun yi abin da bai kamata ba. Mun sa ƙananan kaya, mun wani jin daɗi na rayuwa, mun zato ko shi ne rayuwa, shi ba shi ne rayuwa ba.
Kullum mu dawo zama. Da Allah ya gafarta mana, Allah ya sallah kan lokaci. Insha Allah zan ƙara bayan sallah ta nake da zan je wanka in tsarkake jikina. Ya taimaka mana tuba ga Allah. Mu koma ga Allah, gidan mu tafi gidan iyayenmu. Alhaji ma da ya ba ku gidan nan mu ma da gidan sa tafi. Wanda bai da wata awa ba gidan mu ba.
Kare mu daga wasu kare. Ubangiji Allah, duk mutanen da muka ma laifi Allah ka sa su yafe mana. Wanda ya zo cikin kogi da duk da ya da dama. Ya tuba za ka gafarta masa. Ya Allah, kai da mutum ne. Allah, kai ne tsaro. Allah ya san ka lafiya.
Ka gyara min zuciya ta, ya Allah. Ka sa in samu miji in bi. Allah ka sa iyayena su yafe ni.
Assalamu alaikum jama'a. Masu kallon, na san cewa za ku baƙin ciki irin al'adu da kuma barin addini da muka yi a cikin wannan ishara ce da kuma wa'azi ga sauran 'yan mata masu irin wannan. Sannan kuma ina so 'yan mata masu irin wannan hali kada su taɓa fidda ransu ga rahamar Ubangiji.
Mun yi ta ne don faɗakarwa da kuma yin hannunka mai sanda ga masu. Don Allah, duk ƴa mace da ta tsinci kanta a wannan yanayi ta dawo hanya, ta tuba ga Ubangiji.
‘Ya'yan uwana mata, ina ƙara jan ku da ku ji tsoron Allah, ku bi iyaye, don bin iyaye shi ne babban buri ga ‘ya mace. Rayuwar ‘ya mace guda biyu ce a duniya. A lokacin da kike gudana, bacin kina bauta wa Ubangiji, babu wani abu da ya kamata ki yi, ki bauta wa iyaye. A lokacin da kika kai wani Munzali na sa niyyar aure a ranki, lokacin da kika mallaki mijinki, ba ki da wani abu a duniya, ba ki da wani buri na samun lahira shi ne burin rayuwa.
Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata. Wannan fim ɗin da kuka gani yana faɗar muku ga duk ɗan ko iya da ke saɓa wa iyayensa, ba sa bin magana iyayensa. In aka ce je ki a gani, ba abin da za ki gani sai wulaƙanci a ƙarshen rayuwa.
Assalamu alaikum ɗan uwana maza da mata da suka kalli fim ɗin nan. Ina fatan kun kalli fim ɗin nan kuma kun ji da kunnen basira. Kun ga yadda rayuwar mu ta ƙare. Muke son mu ci duniyanci, mu zamto masu gidaje, masu motoci, mu zamto anguwa muna hanya ana cewa ai wance ai ta fi kowa, wance ai ta fi kowa, kun ga ƙarshen mu. Da Allah ina roƙon ku, especially mu mata da muke da irin wannan halin da ma za mu zo kan mu bar gidan iyayenmu, mu kama gidan mu je mu zauna ko da muna so mu ji daɗin rayuwa, ko kuma a'a muna so a gaji, ko kuma a duniya muna gaji. Ai Allah ya aika zaki, Allah ya aika zaki. Dan Allah mu kiyaye.